الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa mahalarta wannan zama mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika ‘yan uwa, ine mana lale marhabin da kasancewa a farfajiyar wannan masallaci mai albarka na Mu'az bin Jabal a cikin wannan unguwa mai albarka na Gadon Kaya. Taro ne da aka yi shi don kammalawa ko rufe wata muhimmiyar daura da ɗan uwa kuma babban malaminmu Ustaz Abu Ishaq Ahmad Habib Muhammad ya jagoranci gabatar da ita a ƙarƙashin mu'assasa na Abu Ishaq Foundation. Wanda wannan ba bakon al'amari ba ne a wurin malam, malam ya saba shirya ire-iren waɗannan gudunmuwa da ake bayar da su. Ina ga daga asasa wannan foundation zuwa yau wannan shine karo na bakwai da aka gabatar da daura ire-iren wannan. Saboda haka Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, mahalarta kuma Allah ta'ala ya sa mu amfana da abubuwan da muka saurara daga bakin malam. Allah ya ba mu tawfiki da sabati. Kamar yadda na ambata, yau za a kammala wannan daura, kuma bisa ga dace ya dace da ranar 18 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan albashi, watan 1, shekara ta 2026, hijira Annabi Isa alaihi salam daga ƙasa zuwa sama. Don haka ‘yan uwa, muna roƙon za ɗan ba da hankali domin abubuwan da za a gabatar a wannan wuri yana da matuƙar muhimmanci. Ɗazu na ɗan fara tsokaci game da wannan mu'assasa da aka asasa ta na Abu Ishaq Foundation. Ma'ana an samar da wannan mu'assasa ne ba don komi ba sai don samar da al'umma nagartacciya, mutane masu amfani a karan kansu kuma masu amfanarwa a cikin al'umma. Duk lokacin da kake neman samar da mutum mai amfani a karan kanshi kuma ya amfanar da wasu, to dole kana buƙatar wasu abubuwa muhimmai kamar haka. Abu na farko, sai ka bai wa wannan wanda kake so ya ba da gudunmuwan kuma shi a karan kanshi ya zama nagari gudunmuwa financially, advisably, sannan wani lokacin kuma educationally. Za ka ba shi gudunmuwa ta fuskar ilimi wanda shi yake saita tunanin ɗan adam, ya gyara masa gobansa, ya san hagunsa a damansa. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da sai ka ba shi sinadarin da zai iya dogaro da kafansa, shine a koyar da shi sana'o'i da wasu abubuwa makamantan wannan, ko a ba shi shawarwari game da yadda ya kamata ya ta'ammuli da kuɗi da harkar business ɗinsa. Sannan wani lokacin, sannan kuma akwai ba da shawarwari. Wani lokacin akan taɓa marriage council, ma'ana idan akwai matsaloli iri kaza a ba mutum shawara. Musamman mu matasa za ka samu ɗan ƙaramin matsala yake gigita mutum, da Allah ya gaya mana cewa innal insana khuliqa halu'a, ɗan adam an halicce shi na da saurin kaɗuwa. Yanzu wani matashin akan matsalar budurwa kawai sai ya kama shaye-shaye, wani akan matsalar da bata kai ta koma ba sai ya kama wani hanyar da bai dace ba. So a irin wannan foundation din an asasa ta ta fuskar ba da shawarwari. Wani shawara kawai zaka ba shi kenan ka taimaki rayuwarsa, da ka haska mai me ya kamata ya yi shi kenan ya ɗau saiti. To wannan foundation din tana da wannan manufar. Da haka a ƙarƙashin ta akwai abubuwa da dama da aka asasa, kama tun daga makarantun islamiyyu da tahfiz da ake da su, da makarantar matan aure, sannan da irin waɗannan daurorin da ake haɗa su lokaci bayan lokaci don faɗakarwa da tunasarwa da ilmantar da 'yan uwa, sawa'un maza da mata da kuma iyaye da ƙananan yara. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Da haka wannan su ne manyan manufofi na asasa wannan foundation ɗin, wanda kusan shekara guda kenan da asasa wannan foundation, kuma an yi nasarori na gabatar da ayyuka masu matuƙar muhimmanci. Allah ya ƙara wa malam jagora. Sannan akwai abubuwa da dama da aka sa a gaba wanda muke fatan duk wanda ya yi mushahada, ma'ana ya zo wannan zaman da aka yi, zai tama don ya ga abubuwan da za su biyo baya wanda suka fi wannan na bajinta da farin ciki da kuma taimakon kai da kai. Musamman watan Ramadan na fuskanto mu, malam ya ware wasu biliyan 2 ya ce za a ciyar da marayu da miskinai da sauran masu buƙata ta musamman. Saboda haka malam, ni ma maraya ne, da Allah ya sani a ciki. Allah ya saka wa malam da alkhairi da ayyuka dai da sauran tafsirai duk da za a yi a ƙarƙashin ta. So wannan shine dan takaitaccen bayani akan wannan mu'assasa wanda a ƙarƙashin ta ne muka ci wannan gajiya. Sai abu na biyu, zan yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon maraba Zuwa ga iyaye kuma shugabanni, jagorori na wannan cibiya mai albarka, wanda dukkaninmu idan muka lura za mu gansu ga suna a gefen hagu da ni, sun baro uzurrukansu masu matuƙar muhimmanci don muhimmanta abin da aka gabatar a wannan wurin, kuma su karfafe mu, su ƙara mana gwiwa. Idan har dattawa masu shekaru irin wannan za su baiwa harkar ilimi da karatu muhimmanci, su kashe uzurrukansu su zo, ina kai matashi, ina ke matashiya? Me ya rage gare ki sama da ki bar duk abin da kike yi ba dan bai da muhimmanci ba, ki ba da lokacin ki wajen neman ilimi? Mutum na farko akwai Alhaji Mustapha Shu'aib, wanda shine principal kuma shugaba na secondary school da ke wannan makaranta ko wannan cibiya da muke da ita na Mu'az bin Jabal. Allah ta'ala ya ƙara inganta lafiyansa. Sannan akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Yusuf, wanda Malam Ibrahim Yusuf Alkalansuwi shine na'ibi na Malam Hamza, wanda shine babban limami na wannan masallaci mai albarka. Shi ma yana tare da mu duk da waɗannan matsayi da yake da shi, amma malam ya kasance tare da mu a wannan wuri. Sannan akwai ɗan uwa kuma uba jigo Alhaji Aliyu Suleiman, wanda shine chairman na SBMC, sannan kuma na Mu'az bin Jabal, sannan kuma shine shugaba na kwamitin koli a wannan masallaci ko wannan cibiya mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya sa su gama da duniya lafiya. Muna musu barka da halartar wannan zama mai albarka. Shakka babu an sharrafa mu kuma an ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da na yi dogon tambihi ba, za mu shiga cikin abubuwan da suka tara mu. Abubuwan da za a aiwatar a wannan zama ga su kamar haka. Akwai jawabi da za mu saurara daga bakin malumanmu kuma iyayenmu don mu yi guzuri da shi bayan mun samu ilimi, kuma muna buƙatar nasiha, domin wani lokacin ilimi kaɗai ba shi ake buƙata ba, akwai lokacin da kana buƙatar nasiha, dan ɗan adam a ɗabi'arsa yana da mantuwa. Don haka Allah ta'ala ya ce ku riƙa tunasarwa domin yana amfanin dukkanin mai imani. Kaga ba dan baka sani ba ne, sai dan gudun mantuwa. So maluma za su yi mana nasiha. Sannan abu na gaba akwai gabatar da certificate, ma'ana shaida na karramawa ga wasu ɗalibai, wanda na tabbata duk wanda ya halarci wannan zama ya cancanci a karrama shi, sai dai yanayi na lokaci ba zai ba mu dama ba, amma at least tun daga iyayenmu don su albarkace mu, za su gabatar da certificate ga wasu daga cikin ɗalibai, alal aƙalli mutum 20, don mu yi amfani da lokacin da muke da shi. Sannan akwai jawabin godiya daga shugaban zama, sannan kuma akwai saƙon godiya daga ɗalibai cikin lokacin da ba zai gaza minti 3 ba, sai kuma kammala wannan taro mai albarka. Kai tsaye za mu fara sauraron nasihohi daga bakin malumanmu masu albarka. A tsari, a ka'ida, wanda zai fara gabatar da jawabi shine Malam Hamza Ahmad, wanda shine babban limami na wannan masallaci mai albarka ko. So Malam Hamza Ahmad yanayi na uzuri ya sa bai samu halarta ba, amma zuciyar shi tana tare da mu a wannan zama mai albarka. Saboda haka a cikin malumanmu da suka halarta, ina ga Malam Mustapha zai wakilce shi. To shikenan. Za mu gayyaci a Sheikh Malam Ibrahim Yusuf Alkalansuwi, wanda shine na'ibi na Malam Hamza, dan ya gabatar da jawabi cikin minti 15. Allah ta'ala ya yi wa Malam tawfiki ya kuma ba mu ikon aiki da abin da za mu ji daga gare shi. Akarmaka Allah, tafaddal mashkura. To, ane mutum. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان، وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده سبحانه وتعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya raya mu a wannan safiya kuma ya yi mana tagomashinsa, ya ƙare mu da lafiya, muka zo wannan masallaci mai albarka domin mu ji Kaɗan daga cikin zantuttuka na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda in ban manta ba, ina yau rana ta uku kenan ake daba da wannan gudunmawa, duk da cewa ba mu zo mun halatta ba. To alhamdulillah, abin sauti yana kai mana zuwa kunnuwanmu, mun ji kuma duk abin da ake tattaunawa. Mun ji malam ya baza hakikanin jihadinsa domin faɗakar da mu abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka saka wa malam da alkhairi. Babu shakka mun ji daɗin wannan taro a wannan masallaci. Labari bai zo mana ba sai ranar Juma'a, bayan idar da sallar Juma'a, Malam Hamza yake gaya min cewa akwai daura da za a yi ta hadisi, arba'un hadis, kuma take a nan muka sanar, kuma da a ce sanarwa ta yaɗa fiye da haka, to za a samu an cika wannan masallaci. To muna roƙon in Allah ya yarda nan gaba kuma in za a sake yi, muga cewa an cika wannan masallaci har waje. Babu shakka ba wannan ba ƙaramar garaɓasa ba ce wacce aka zo mana da ita. Wallahi kamata a ce rana ta farko ko rana ta biyu a ce an cika wannan guri gaba ki ɗaya. To amma abin mamaki, masallacin ma kansa bai cika ba. Wannan karatu ne wanda sai ka je ka ɓata lokaci, ka bar gidanku domin ka je ka samo shi. To gashi har gida. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka saka mana da alkhairi. Babu shakka Malam Hamza yayi tafiya, kuma tafiyar ce ta buzuro masa, shi kansa bai san da ita ba. Take a nan sai lokacin ma da zai tafi ne yake gaya min cewa gashi ba inda zai tafi. Kuma a jiya da dare ƙarfe 9 muka yi waya da shi kan cewa fa akwai taron na a nan. Dan Allah yana da daɗa jaddada min cewa ya kasance mun halatta domin mu ƙarfafa gwiwa ga mahalatta da su kansu malaman. Babu shakka mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan littafi na arba'una hadisin Annawawi, wanda ya shi Allah subhanahu wataala ya albarkance rayuwarsa nan kwata-kwata, kamar yadda tarihi ya nuna cewa Malam Nawawi bai yi shekaru mai yawa ba, bai fi shekara 35 ba. Aka ce ma har ya mutu yana saurayinsa, bai yi aure ba. Saboda kuma gashi Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarsa, ma'ana bayansa ya yi kyau. Gashi har kwanan gobe ana karanta littafinsa. Kun ga nan abin da za mu ɗauka cewa Allah subhanahu wataala ya yarda abin da ya yi. Bayan shi akwai arba'una hadis da yawa sun bujuro, wannan fiye da masu yawa bayansa, kuma sun yi koyi da shi ne, sun yi koyi da shi ne. Bayansa kuma akwai wanda suka yi wani littafi nasa sharhi masu yawa, ga sunan daban-daban. Dan yanzu ma nake ganin wani sharhi a nan wanda ina da su ire-iren su, amma ban ga irin wanda nake sai yanzu na ga kuma wanda bani da shi ba, a wanda ya bani da shi. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah ya yi wa rayuwarsa albarka, duk da cewa shekarunsa ba su ta kara sun karya ba. Yau addinin musulunci hidima dangane da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama. To shi abin da malam yake so ya dora mu akai shine mu da muke matasa, to mu ma mai koyi da irinsa, mai koyi da shi, domin mu tabbatar da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a faɗin duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka sanya masa a mizani. Kuna gani cewa duk lokacin da aka karanta littafinsa, to Allah fa zai kai masa lada. To dama shine ma'ana aikin alkhairi kenan, aikin alkhairi kenan. Duk lokacin da aka zo aka yi amfani da aikin alkhairin da ka aikata a duniya, to Allah zai kai maka ladan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ma Allah ya sanya masa a mizani. Malam da ya zo karantar da mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya karfafe shi. Wannan wato mu'assasa tasa, Allah ka karfafe ta, Allah ka tabbatar da ita, Allah ka faɗaɗa ta, domin babu shakka aikin alkhairi ba ƙaramin daɗi gare shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa nan gaba mu ga cewa mun zo mun cika wannan masallaci domin mu ji saƙon da malam ya zo mana da shi, kuma mu karɓe shi mai aiki da shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana a mizani. Muna godiya, muna godiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, tunda akwai shi uba gare mu Alhaji Aliyu Suleiman, gashi nan yana zaune, shi ma zai ce wani abu. Sannan kuma akwai ɗan uwa shi Malam Mustapha Shu'aib, wanda ke principal ne na wannan makaranta ta mu ta Mu'az bin Jabal, sannan kuma shugaba ne na ɓangaren matan aure dai na Mu'az bin Jabal. Kuma insha Allah shi ma Idan aka gayyato shi, in Allah da shi ma zai amfana da abin da zai faɗa. Saboda a taƙaice nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Allah mai malam kabbara a takbir. Sheikh, muna godiya, Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ta'ala ya albarkaci zuri'a gaba ɗaya. Hakika malam a ɗan takaitaccen lokacin da ya ɗauka, dama masu hikima suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla, fiyayyen magana shine wanda ya takaita kuma ya ba da fa'ida. Malam ya nusashe mu kuma ya fito mana da ilimi masu tarin yawa wanda da sharhi za a yi za a ci lokaci. Babban abin da ya fi burge ni, ya fi ba da sha'awa a jawaban malam, malam ya kalli mafi yawancin mahalarta wannan taron matasa ne 'yan uwana, sawa'un ɓangaren mazan da mata. Kuma malam sai ya mana wata allura don mu ƙara samun himma da zabura, har ya ɗan gaya mana takaitaccen tarihi game da mawallafin wannan littafi, Imamun Nawawi, ko Allah ta'ala ya yi masa rahama. Imamun Nawawi, mafi rinjaye magana da aka yi akan sa, kamar yadda malam ya ambata, bai rufe shekara 40 ba har ya koma zuwa ga Allah. Sannan kuma ya yi wallafe-wallafe masu tarin yawa, wanda yana daga cikin malaman da ake ganin cewa rubuce-rubucen da suka yi, in za ka ce tun farkon zuwan su duniya har zuwa komawa suna cikin rubutu ne kullum yaumin, za ka samu akwai wani abun da suka bari na gado na ilimi da suka gadar wa duniya. Saboda haka ashe kai matashi ba shashanci ya kamata ka sa a gaba ba, ka gane cewa kai kashin bayan al'umma ce. Sannan ka gane cewa al'ummar da za su zo a baya, Allah ya ba ku amanar ilmantar da su da tarbiyyantar da su. Yayin da kuka yi sakaci a naku gabar, to za ku cuci 'yan bayan ku. Da a ce irin su malam sun kwanta sun yi bacci a lokacin ƙuruce su, to da wannan alkhairin ba zai zo ya riske mu ba. Don haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi tanadi ko dan 'yan baya. Sannan mu kalli mafi yawan sahabban Annabi alaihi salam, mafi yawan su zaka samu matasa ne, matasa ne. Ka kalli irin gudunmuwan da suka baiwa addini. Ashe matashi ba wai chatting ba ne ya dace da kai, ba mining ba ne ya dace da ke, ba ƙoƙarin koyi da 'yan TikTok ba ne ya dace da ke. Ki gane muhimmancin ki da kimar da Allah ya yi a tattare da ke. Allah ta'ala ya ba mu ikon ganewa kuma ya ba mu ikon yin aiki akan wannan. Malam kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kai tsaye zan gayyaci Alhaji Mustafa, ai Alhaji Aliyu Suleiman, wanda shine chairman na SBMC, domin ya gabatar da jawabinsa kafin Malam Mustafa, tunda Malam Mustafa ya ce khitamuhu misk, yana so ya zo a ƙarshe ne. Saboda haka bari mu gayyaci baba dan ya gabatar mana da jawabi shi ma ɗan daƙiƙu. Akarmaka Allah, tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
الحمد لله، نشكره ونحمده ونستعين به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم يا رحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwana samari majiya ƙarfi, gwaraza akan neman ilimi, ya kuma makamanta na dattawa tsofaffi, wanda yake mun zama, ba ma ce mun zama cizo, amma dai akalla dai mun zama wasu masu canja kamar a cikin al'umma. To dukkaninku wannan dama ce da Allah ya kawo mana ita ta fahimta da gane kalaman manzo sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya kamata mu yi amfani da wannan dama, ko da ta huce ba hali yanzu, a'a, lokacin ilimi baya shigewa. To muhimmatu ko mu sa a ranmu cewa mu dawo ko kuma mu karɓo ko kuma mu karɓo abin da ya wuce mu na ilimi. Wannan shine abin da ya kamata mu sa zuciyarmu. Sannan kuma na biyu, su wa'annan bayan Allah da Allah ya kaddara musu suka zo suka fahimci wannan karatu, suka halarci wannan karatu, ina jan hankalinsu na farko su ji tsoron Allah. Karatu da hogan shi dama ce, kuma daman nan ba ta zama, lokaci ne da ita. So duk wani Allah ya kawo shi wannan gaba ta neman ilimi, kuma har Allah ya sa isa a zuciyarsa zai nemi ilimin, to tsaya tsakaninsa Allah ya yi, domin wannan dama za ta iya shige shi, mazanmu da matanmu. Wannan ba za ku gano haka ba, mu da muka mun riga musu wannan matsayin naku, shi za muke muka san wannan karatun. Amma ku sani cewa kuma nan gaba idan ba ku amfani da damar da ku samu ba, za ku irin wancan nan gaba. Ba da muku fata hakan Allah yadda.
Saboda ina jan hankalinku da Allah, kowanne duk ɗaya ko ɗaya daga cikin mu da Allah ya sa ya zo samu damuwan halarta wannan taron, to ya mai da hankali akan abin da ya koya, kuma shi ma ya ƙoƙari akalla mafi karanci ya samu mutum biyu ko uku shi ma koyar da su. To haka haka ilimi ya ci zai yaɗu kenan, kuma zai ci gaba insha Allah. A taƙaice ba tsawaita zan yi ba ne, yau kuma ku fatan alheri da fatan sa albarka da kuma yin alheri a fatan alheri nan gaba rayuwarku. Allah Ubangiji ya sa albarka cikin abin da karanta, Allah ya ba da ikon aiki da shi, kuma Allah ya karɓa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So, Alhaji Aliyu Suleiman, Ciyaman, muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ci daga bakin malam. Saboda yanayi na lokaci zan tafi a gurguje, zan gayyaci babban malami Malam Mustapha Shu'aib, wanda shine shugaba principal, sannan kuma shine shugaban sashen secondary da ɓangaren makarantar matan aure na wannan markazi mai albarka, ya zo ya gabatar da jawabi ta hanyar sa mana albarka a wannan zama mai albarka. Sai dai kafin nan, watakila ka gani ma zan nemi alfarman in kawo takarduna nima a duba ni a wannan makaranta mai albarka. Akar wakallahu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na bismillah, akar wakallah Alhaji Mustapha, tafaddal Malam Mustapha.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana samari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, tare da ‘yan mata. Yawa, malam ya ce ni na faɗi gaskiya. Za ku ga an fara gayyata ta a farko, ban zo ba saboda ina tare da iyayena kuma shugabannina, manyana. Ba zai yi in fara magana ba sai na gabatar da manya, saboda kabbir kabbir ko babba ya fara magana sannan ƙarami ya zo. So alhamdulillahi rabbil alamin, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan daura mai albarka ta gudanar da daura akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 42. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya muku albarka cikin abin da ku karanta, kuma muna fatan wannan daura ta ci gaba da maimaituwa a bangarori daban-daban. A hakika ma Sheikh Ahmad Abu Ishaq ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan gudunmawa da ya kawo mana wannan sashi na Mu'az bin Jabal. Allah ya saka mana da alkhairi, ya biya da gidan aljanna. Waɗanda suka taimaka masa, Allah ya saka musu da alkhairi. ‘Yan uwana ɗalibai da suka halarci wannan wuri, lallai Allah subhanahu wataala ya muku gamdagatar wajen ribatar waɗannan hadisai masu ɗimbin alkhairi. Wannan hadisai ne wanda suka ƙunshi abubuwa da dama, kuma muna cikin tsananin buƙatar wannan hadisan. Sai gashi Allah subhanahu wataala ya azurta mu da babban shehi, babban malamin mu Sheikh Ahmad Abu Ishaq. A mu'assasarsa ya duba, ya dubo, ya leƙo, ya leƙa, sai ya gaba inda ya kamata a kawo wannan daura sai Mu'az bin Jabal. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. A cikin abubuwan da aka gudanar, na ɗan ribaci wani abu guda ɗaya zuwa biyu, zan ji hankali akai. Abu ɗaya zuwa biyu. Babban abin da yake wajibi a kanmu, kullum za a dinka cewa ilimi, ilimi, ilimi. Mutum zai zo ya ce na yi ilimi, na yi karanta littafi kaza, na karanta littafi kaza. Menene abin da ake nema wajen karanta littafi in ka karanta? Al'amal, aiki. Muna samun matsaloli da yawa. Mutum ya yi karatu, ya yi karatu, amma kaga sifarsa ba ta kama da wannan karatun. In kaga aikinsa baya kama da wannan karatun. To ina matsalar take? Ya kamata duk wanda ya halarci wannan daurar, to ya zama na wannan daurar ta canza masa ɗabi'unsa, ta canza masa al'amuransa, ta canza masa mu'amalarsa. Saboda wannan hadisai ne a ciki akwai hadisai da suka yi bayani akhlaq da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'u ga sunan. Daga ciki ma malam ya bayani akan alhaya, kunya, wacce ita wannan kunyar aba ce mai muhimmanci, amma a wannan zamanin mun aje ta a gefe. Malam farkon shigowa ta na tara malam yana bayani akan hadisi na me na idza lam tastahi ko fasna ma shit. Yana magana akan kunya, ɗabi'u kyawawa, al'amura masu kyau. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ɗabi'antu da ayyuka masu kyau. Duk inda za ka yi al'amura ya zama na kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Waye wanda za ka yi koyi da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san kun karanta, malam ya bayani, manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati ko wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. A ciki yake cewa addu alaiha bin nawajis. Saboda haka menene maslaha, menene mafitan mu, menene tsiran mu, me muka zo yi duniya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa kaifa na'budu Allah. Yaya zamu bauta wa Allah? Sai mun koyi karatu, sai mun koyi yanda manzon Allah ya koyar, sai mun zauna wajen malamai, sai mun saurari abin da malamai suka koya mana, sai mun yi aiki da abin da malamai suka koya mana, sai mu je mu samu Allah subhanahu wataala salin alim, ana tambaye mu mu tsira. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Ana yin koyon karatu ne tun daga zanin goyo har zuwa mutuwa. Malam ya bayani, na ji a cikin bayanin sa yake cewa da mutum ya gama sakandare sai ce ya daina mai makaranta, da ta gama sakandare ta yi graduation, ai ta kammala, ta gama islamiyya. Kai ba sakandare ba, ko sauka kika yi ba ki gama islamiyya ba, ko hadda kika yi ba ki gama islamiyya ba. Akwai me? Akwai littattafai da ya kamata ki karanta, akwai littattafai da ya kamata ki karanta. Ba a daina neman ilimi tun daga zanin goyo har lokacin da ka mutu ana neman ilimi. Ko ka kai shekara fan sama taba sama, ko shekara ka ɗari nawa, kana buƙatar ka koyi ilimi. Wataƙila da za a ce za a koyi da Fatiha ana, sai ka ce ai na iya. To da za ka zo ka saurari yadda ake karanta Fatiha, sai ka samu wani ƙarin ilimi akan abin da baka sani ba. Ilimi, ɗaliban ilimi masu albarka da suka halarci wannan daura za su dage da jajircewa wajen koyon mai ilimi. Da Allah kar a yi wasa da sakaci wajen koyon ilimi. Kuma in an koyi ilimin, a aiki da shi, a yi aiki da shi. In ka koya, ka yi aiki da shi, kuma ka koya wa wani. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu me ajruha wa ajru man amila biha ila ish yawm al qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila ish yawm al qiyamah. Shi yasa wancan hadisin din na san malam ya karanta da wani hadisan, sai ce wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Duk abin da zaka yi, ka koya, ka koma ka ga ya manzon Allah ya koyar, me sunna ta ce, saboda me? Ka samu dacewa, ka samu tsira, ka samu nagarta, ka samu kuma dacewa. Allah ya mana tawfiki. A kusan duk abin da zan faɗa malamai sun yi bayani, sai dai abu ɗaya da nake son na ƙara nusarwa, wanda malam shi ma na riske shi yana bayani akai, wani abu da yake fama a cikin al'ummar musulmai. Idan mutum ya ga baya samun kuɗi, sai ya ce an sa mai hannu. Idan mutum ya ga musiba tana da samun, sai ya ce an sa mai hannu. Ko mutum ya ga rashin lafiya ta ƙici ta ƙi cinyewa, sai ya ce wane ne. Malam ya karanta mana hadisai da dama a cikin wannan littafin. Daga ciki yake cewa da a ce dukkan al'umma za su haɗu ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in yajtamahu ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. An gane wannan? Duk malam ya da ka samu, wane ne ya baka? Abin da ka rasa, wane ne ya hana ka? Ce kuma idan ka ga wasu abubuwa sun dan kakkauce, ka duba halayenka, ka duba tunanin menene kake yi ba daidai ba, dawo ka gyara, ka raga hannu ka roki Allah subhanahu wataala. Shin wani laifi kai wa Allah? Duba ka gani ayyukan da nake yi. Dama manzo Allah ya nuna mana mu dinka kan mu hisabi, ko mu dinka yau kan mu hisabi. Har Abdullahi bin Umar yake cewa idan ka waye gari, kar ka wa tsammani za ka kai yaushe yamma. To yana da kyau in ka kai dare ka yi wa kanka hisabi, me ka aikata da rana. In ka kai dare, in ka kai safiya, ka yi wa kanka hisabi. Allah kai mana tawfiki. A ƙarshe zan rufe da addu'a da kuma fatan alkhairi ga dukkan wanda suka halarci wannan taro. Allah ya musu albarka. Sannan ɓangaren matan aure, yana ƙara tunasantar da ɗalibai cewa yana da wani ɓangare na 'yan mata za su iya zuwa su halarci wannan ɓangaren don su koyi karatun addini. Ba wai an rufe an ce matan aure kaɗai ba, matan aure sukan iya halatta, kuma 'yan mata ma sukan iya halatta. Dan da babu shi, amma dan buɗa shi. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya wa kowa albarka, ya kuma ba mu ikon amfana da wannan ilimuka da malamai suka karantar da mu, wanda ake gudanar da shi a Asabar Ladi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadilatu Sheikh Malam Mustapha Shu'aib, Allah ta'ala ya saka da alkhairi bisa ga waɗannan jawabai masu matuƙar muhimmanci da tsada. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da su. Wato bayan Allah, masu magana sun yi gaskiya, ba wani title da ake samun shi a banza. Shi yasa na gaba yana ta tura mana Malam Mustapha ya zo ya yi jawabi. To sai da malam ya zo muka gane cewa lalle malam duk wani mukami da malam ya riƙe bai same shi haka nan kurun ba, sai da ya bata dare sannan ya samu sunan da yake da shi a yau. Da haka ashe ƙalubale ne gare mu matasa. Sannan kuma malam lokacin da yake magana, Ya nuna cewa malam ba abun mamaki ba ne in ya cimma wannan matsayin da yake kai, saboda malam yana da wata kyakkyawan ɗabi'a wanda Allah ta'ala ya yi alƙawarin duk wanda yake da ita sai ya ɗaukaka shi. Man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk mutumin da zai kaskantar da kansa ya riƙa jin shi ba komai ba ne a wurin na gaba da shi, to Allah zai ɗauka alƙadarinsa. So malam za ku ga yana cike da ladabi da nuna cewa shi ƙasa yake a gaban wanda yake ganin cewa ko da da shekaru ne sun girme shi. So kaga wannan shine abin da yau muka rasa, musamman ƴan uwa na ɗaliban ilimi. Mu yi haƙuri, yana da kyau mu dawo kan asalin ɗabi'a kyakkyawa. Allah ta'ala ya ba mu iko da tawfiki. So ina ƙara roƙon iyayenmu mahalarta wannan zama su ɗan ƙara mana 'yan takaitattun mintoci, domin wannan cibiya mai albarka ta so ta ɗan nuna mana takaitacce, ma'ana wasu daga cikin irin natijoji da aka samu sakamakon wannan zama da aka yi, sannan kuma da wani sashi na ayyukan alkhairi da take yi. Don haka ta shirya ba da kyautar littattafai guda 10 ga 'yan uwana ɗalibai mahalarta. Don haka amma tambayoyi za a yi, ga wanda ya samu nasarar karɓa tambaya zai samu kyautar littafi a ƙarƙashin wannan foundation ɗin. Da haka lokacin da ake gabatar da ita wannan daura ɗin, mutum biyu sun amsa tambayoyi sun samu littafi. To yanzu kuma akwai mutum takwas, muna da tambayoyi guda takwas. Saboda haka yan uwa mun shirya? Saboda haka ga tambaya ta farko. Za mu roƙi alfarman shi malam dai da ya gabatar da wannan daura ya zamto yana daga cikin alƙalai da za su lura mana da yanayin amsa tambayoyin da sauransu. Ga malam Aliyu yana kusa da shi, shi ma insha Allah. To, tambaya ta farko, malam ya ce yaya sunan littafin Sahihul Bukhari? Cikakken sunan littafin Sahihul Bukhari. Yanzu dai daga hannu mutum wanda zai amsa ya daga hannu sai a bashi dama. Sahihul Bukhari da ya cika duniya da ambato yana da asalin sunansa da shi mawallafin ya raɗa masa cikakke, wanda ya sani sai ya daga hannu. Akwai kyautar littafi. To, aje ta gaba kenan. Tambaya ta biyu, malam ya ce littafin Sahih Muslim da ake ambato shi ma yana da cikakken sunansa. Me sunan cikakken sunan Sahih Muslim? Ba shi Imam Muslim ɗin ba, littafinsa da ya rubuta. Na'am. Sahihul Jami' lil Muslim. To. Jayyid, ahsanta. Na'am. Na'am. Ay al-muhsinat ko al-musnad? Al-muhsinat. Ci gaba, sunan complete. To, wannan tambayar ita ma da alamu ta yi tsauri. Sai tambaya ta gaba. Wani sahabi ne ƙarshen rasuwa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na san malam ya ambata mana a cikin karatu. Ga wani. Na? Malam ya ce Anas bin Malik. Labbaika. Ka sami kyautar littafi, insha Allah za a bika maka in an tashi. Me sunan? Na? Ya to shi hadha min fadlillah. To sai tambaya ta gaba. Eh, haka yake wannan. Na'am, tambaya ta gaba. Malam ya ce shekara ta nawa Abu Huraira ya rasu? Ina take? Shekara ta 70? Wata ko wani? Na'am. Shekara ta 63. Wataƙila ko sunan ne aka kuskure. Abu Huraira, sahabi Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhar.
A'a, ba a baki dama ki amsa tambaya ba. Sai kin daga hannu ake amsa tambaya.
Na'am. To bismillah. 50 da nawa? Waye ta ce 57? Ina take?
Wanda ta ce 57, Allah ta daga hannu. Wace ce?
To shikenan, me sunan? Soyi Babella Abdullahi. To sai tambaya ta gaba, wane ne cikin sahabbai ake kiran shi habarul umma? Cikin sahabban Annabi alaihi salam akwai wanda ake kiran shi habarul umma. Kai kafin mu dawo kanka. Sai wa? A kusa kusa malam ya ambata mana wannan, ga wata ta a bakin ƙofa. Na'am? To kaga da ba shi aka ba dama ba, amma to ina ga sun yi musharaka kenan. Sun yi musharaka. To ga in ma za a haɗa musu ne, to ga wata can ta amsa ita ba a can ƙarshe, ga ta can. Me sunan? Wallahi ba a jiyo ba. Sunar ai an ma amsa tambayar. Sunan ne sai kin dan faɗi, ba a jiyo ba. Tambaya ta gaba, kawo sunayen sahabban da aka yi wa bishara da aljanna tun suna nan duniya. A ce banda kai. To ga wata can, kai ma ce banda kai. Ga wata can, to bismillah. A'a, a dakata. A yi a natse, dala a yi shiru. Na'am, dala a yi a natse, afwan. To dala a yi mana shiru. Na'am, bismillah. Ana jiyo bayanin nata? Abubakar Siddiq, Umar bin Al-Khattab, Ali ibn Abi Talib, Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Zaid bin Thabit, Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair ibn Al-Awwam. Na'am, Sa'ad bin Zaid. Jayyid, barakallahu fiki. Eh, sun cika insha Allah. Na'am. Ah, okay, Sa'ad ta ambata ba ambata Sa'id ba. To shikenan, jayyid, ai ahsanat, barakallahu fiki. Sai tambaya ta ƙarshe, malam ya ce arif alhadith lughatan wa istilahan. Kai ta'arifin menene hadisi a wurin malaman larabci da kuma malaman fanni. To bismillah. Ta faɗi suna wancan? Okay. Na'am, bismillah. Na'am. Jayyid. Lughatan. Alhadith lughatan. A'a, ba haus ba fassara ba. Yanzu wancan istilahi kika yi ta'arifin. A yare fa an aka ce hadith, me ake nufi da shi? Cikin kalma ɗaya mai hadisi? Aljadid. Jayyid. Ana iya ɗauka. To, wannan tambayar dai ba mu sanya za a yi ita malam. Ina gari ka za a ba su littafin ne ko su biyu za a ba su raba malam? To Allah ya saka muku da alkhairi. Duk da haka yanzu dai muna da kwantan tambayoyi a sauran littattafai kai da ya kamata a ci an samu wanda za su rabota da su. Don haka ga ƙarin tambayoyi guda biyu, tunda an tuna ba amsa tambayoyi guda biyun farko ba. Tambaya ta gaba tana cewa akwai wasu mutane guda huɗu, ai guda huɗu suna nan duniya amma aljanna tana shauƙin su tana begen su. Suna nan duniya aljanna tana shauƙin su tana begen su. Wane ne cikin sahabbai waɗannan mutane hudun? To mu je tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata guda 11. Biyu sun rasu kafin shi. Ya mutu ya bar guda tara. Sunayen waɗannan guda tara muke so. Sunayen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To da Allah ayi shiru. Da Allah ayi shiru, a dan ba da hankali. Da Allah ayi shiru, bismillah. Zainab bintu Jahash. Na'am. Zainab bintu Ali. Haka kika ce? Alabaiki. Ki daga murya, lokaci ya tafi. Na'am, ɗaya. Sauda. Aha. Yi sardi kawai ka ambace su. Ka annaki tatawasalina ma shakhsin. Kamar da wanda laisat. Allah ya kyauta. To ba komai, ina ga tambaya ta ƙarshe da ita za mu karkare. Cikin yaƙoƙin da Annabi alaihi salam ya yi a lokacin rayuwarsa akwai yaƙin da ake kira Ghazwatu Zatur Riqa. Wani yaƙi ne wannan? A wata shekara aka yi Ghazwatu Zatur Riqa? To shikenan. Kawo mana mala'iku, shugabannin mala'iku guda huɗu da ayyukansu. Shugabannin mala'iku guda huɗu da ayyukansu. To ga wannan yana daga nusula. Na'am? Jibrilu, ehe, Mika'il, Israfil, sai wa? Eh? Ridwan. To shikenan, me ayyukansu? Me aikin Jibrilu? Shi yake zara rai. Okay. Aha. Wannan wane ne shi? Na har yanzu wannan tambayan tana nan. A la la la. To bismillah. Na'am, Jibril, Mika'il, Atiq, Atid. To mun ji akwai Atid, Raqibun Atid. An ba shi daga cikin shugabannin. Akwai Azra'il. Sai wanne? Eh? Kawo wahayi. To. Jayyid, shikenan, ahsanta. To duka duka ina ga a nan muka kawo ƙarshen waɗannan tambayoyi. Wanda suka ci littattafai za a kirawo su sai su karɓa daga wurin maluma. Kai tsaye ina ga abinmu na kusa da ƙarshe shine mika certificate ga wasu daga cikin ɗalibai saboda yanayi na lokaci. Don haka za mu gayyaci uba kuma jigo a wannan masallaci mai albarka domin ya gabatar da certificate ga wasu daga cikin mahalarta wannan zama da aka yi. Wanda zai fara gabatarwa akwai
Suna hanya, ba su ƙaraso ba, yanzu za a kawo su. Amma yanzu ya taho yaron. Abinda nake ganin za a yi, akwai jawabin Malam Shu'aibu na godiya. Sai ya zama kuma sai a faɗa certificate ɗin idan an kawo za a ba wa iya manyan mutane na award da za a ba su, su kuma ɗalibai sai su yi haƙuri, idan an tashi kowa sai ya tsaya ya kira sunan shi ya karɓa.
To shikenan.
Yi bayani.
To ba matsala, yi bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da certificate, insha Allah yanzu nan gashi nan mun aika a karɓo, kuma na yi waya an tabbatar min yaron ya taho. Da haka ɗalibai za su yi haƙuri, in an kawo certificate muna da kamar guda 10 ne wanda za a ɗan bawa wasu manyan mutane, musamman waɗanda yanzu suke zaune. Akwai shi uba na wannan masallaci yana ciki, akwai kuma trustee na wannan foundation namu na Mu'assasata Abi Ishaq, wasu suna zaune a nan. Sannan certificate na ɗalibai kuma, saboda lokaci za mu yi haƙuri, idan mun tashi mun fita a masallaci, to mata za su iya haɗuwa a nan baya, sai a bawa da sunayensu, sai a dinga kira ana ba su. Maza kuma za mu haɗu a nan, su ma sai a bawa kowa nashi. Amma dai su waɗannan manyan mutane za a gabatar da nasu a nan yanzu insha Allah. Saboda haka ɗan yi mana haƙuri, minti 5 ya yi yawa, insha Allah ya ƙaraso da shi ainihin certificate ɗin insha Allah. Wanda suka amsa wannan tambayoyin, idan su sai su matso kusa yanzu, su sai a miƙa musu littattafansu, sai zama an rage abin kafin a kawo shi wancan insha Allah.
To, ina ku rubuta suna? A rubuta sunaye?
Ai sun san kansu.
To, da Allah duk wanda ya san ya amsa tambaya, wacce ta san ta amsa tambaya, sai su matso kusa domin su karɓi kyautar littafi da aka yi alkawari.
Wannan mutum uku nan maza a ba su wannan.
Okay, to.
Maza.
Za mu gayyaci
Wancan shi kuma wannan da ya amsa tambayar nan, yaron na ba shi wannan.
To, ba matsala.
Na ga maza huɗu ne dama.
Okay, to insha Allah. To, za mu gayyaci babanmu kuma babban malami Sheikh Ibrahim Yusuf Alƙalansuwi domin ya gabatar da kyautar littafi ga waɗanda suka samu nasarar amsa tambayoyi cikin tambayoyin da aka bijirar. Saboda haka a nan ɓangaren na san akwai namiji mutum ɗaya da ya amsa. Bismillah, sai ya miƙe. Barakallahu fikum. To, sannan akwai mutum na biyu shi ma a nan, sai ya matso.
Matan su taso kawai, tunda sun san kansu, matan da suka samu su taso.
Barakallahu fikum.
Ina matan su taso mana, matan da za a gani su taso.
Sheikh Malam Ibrahim, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai cikin yan uwa mata da suka amsa. A nan barin akwai mutum ɗaya, akwai ɗaya a bakin ƙofa, sannan akwai ɗaya kama a tsakiya, sai ɗaya a can. Bismillah. Na? Eh, na bakin ƙofa can. Eh. Na'am, wanda ta amsa tambayar hadisi ta tau. Okay. To, za mu gayyaci a Sheikh Malam Mustapha domin ya gabatar da kyaututtuka gare su, insha Allah. Bismillah, na gaba ta tau. Na'am. To, Malam Mustapha, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyaci Alhaji Aliyu Suleiman domin ya gabatar da kyaututtuka ga sauran. To, sai da ƙarshe, bismillah.
To, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To, ina ga yan uwa, saboda mu yi amfani da lokaci, ga lokacin sallah ya karato, kai tsaye zan gayyaci dan uwa Malam Shu'aib domin ya yi bayani na kammalawa tare da rufewa kafin in certificate din ya shigo kafin wannan lokacin shikenan, in bai shigo ba kuma za mu ba da haƙuri bisa ga ɗan tsaiko da jinkiri da aka samu. Wa mata sha'una illa an yasha Allah. Malam Shu'aib, bismillah. Jawabin kammalawa da aka yi kawai kaɗan yi nasiha ko da ɗan sakan 2 ne sai kaɗan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, kamar yadda aka umarce ni, zan yi jawabin godiya ko kuma jawabi na kammalawa. To, alhamdulillah, kafin wannan ya isa a saurara mana. Na'am, kafin wannan jawabi na godiya ko kuma jawabin kammalawa, insha Allahu a cikin 'yan daƙiƙai zan yi amfani da wannan dama na ɗan yi nasiha guda ɗaya a taƙaice insha Allah. ‘Yan uwa mahalarta wannan daura mai albarka, ‘yan uwa na ɗalibai, abin makasudin shirya irin waɗannan daurori. Na'am, makasudin shirya irin waɗannan daurori, ana shirya su ne domin ɗalibai su samu wani ilimi a wani takaitaccen lokaci, musamman littattafai waɗanda ake karantarwa a makarantu suna ɗaukar lokuta kafin a kammala su. Misali, kamar shi wannan littafi na Arba'una Hadis, idan a irin makarantu aka sa shi a islamiyu ko a makarantun dare ko makamancin haka, ana ɗaukar ɗan dogon zango kafin ya zama na an kammala littafin daga farko zuwa ƙarshe. Za a iya ɗaukar shekara ɗaya ko ƙasa da haka ko makamancin haka, wani ma har ya wuce shekara ɗaya. To, a kwana 3 yanzu gashi an kammala wannan littafi ɗin. To, amfanin irin waɗannan daurorin shine a irin samun irin waɗannan fa'idoji. Mutum ya gama littafi daga bango zuwa bango a sati ɗaya ko kuma a kwanaki da su wuce wani ma kwana ɗaya, wani kwana 2, wani kwana 3, ya danganta da yanayin girma na littafin ko wasu abubuwa makamancin haka. Saboda haka nake jan hankalin 'yan uwana ɗalibai akan ba da himma wurin halartar irin waɗannan daurori a duk lokacin da aka shirya a ƙarƙashin wannan foundation ko kuma a duk inda aka samu labari ko kuma rahoton an shirya wata daura akan wani littafi. Akwai fa'idoji da yawa a cikin haka. A haka ake tara karatu, a haka ake tara ilimi. Saɓanin karatuttukan islamiyya za ku ga ana jan ƙafa. To, wannan ita ce irin nasihar da zan yi a taƙaice. Sannan bari na dawo kan gabar abin da aka ce na yi. To, alhamdulillah, alhamdulillah, da farko muna sake jaddada godiyarmu ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da dama da lokaci ya ara mana domin ganin ƙarshen wannan daura mai albarka a wannan rana. Alhamdulillah, muna sake miƙa godiyarmu ga su kwamiti na wannan masallaci mai albarka na Mu'azu bin Jabal da suka sauki wannan ita daura ɗin aka gudanar da ita tsawon kwana 3. Muna miƙa godiyarmu a gare su baki ɗaya, wannan kwamiti na masallaci da na makaranta baki ɗaya. Sannan a gefe guda kuma muna miƙa godiyarmu ga dukkanin mahalarta wannan taro na rufe wannan daura ɗin, a waɗanda aka gayyace su suka zo suka ba da gudunmawa ko ta halarta ko kuma gudunmawa ta nasihohi, duka muna miƙa godiyarmu baki ɗaya gare su. Sannan Ba zan gushe ba ina miƙa godiya ga su kansu ‘yan uwana ɗalibai da suka halarci wannan daura ɗin, domin wani zai ga cewa to shi ɗalibi da ya zo ya halarci daura aka yi masa karatu, menene na kuma godiya? A'a, shi ma yana buƙatar a yi masa godiya saboda abubuwansa da ya baro, kuma haɗuwa ce ta alkhairi. Ka zo ka zauna an yi maka karatu ka amfana, to shi kansa malami da ya zauna ya karantar da kai ko ya sanar da kai wani abu ko ya tunasar da kai wani abu, to shi ma akwai wani amfani da zai samu, sai dai la'alla ba a ganin wannan amfanin. To saboda haka muna miƙa godiya a gare ku a dukkanin mahalarta wannan daura baki ɗaya. Sannan muna amfani da wannan dama ina to a madadin shi kansa wannan foundation ɗin baki ɗaya na Abu Ishaq Foundation for Da'awa and Human Development, a dukkaninmu muna amfani da wannan dama mu sanar da ku, kamar yadda malam ya ambata a cikin gabatarwarsa, cewa wannan foundation an ƙirƙire shi ne domin abubuwa da dama, wanda wannan irin waɗannan daurori suna ɗaya daga cikin muhimmai na kafa wannan shi foundation ɗin, wanda yanzu aka fara a shekara ɗaya, kamar yadda na ji malam ya ambata, duk da ni ban kiyaye ba, an gabatar da daurori makamanta irin wannan guda bakwai. To wannan daura bakwai a shekara ɗaya, to ba za mu kira ta wani abu ba, domin makasudin kafa shi foundation ɗin saboda irin waɗannan daurat ɗin ne za a dinga gabatar da su da abubuwa da dama. Na ji malam ya ambata su. Insha Allah daga wannan za a kuma shigo da wasu, daga wannan wasu wasu, haka za a yi ta yi har illa ma sha Allahu. To ina ga saboda yanayi na lokaci, duk da dai ba a ƙaraso da shi a certificate da za a raba wa mahalarta shi wannan daura ɗin ba, amma zan tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. To, ta ake sani wannan?
Sheikh Malam Shu'aib, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da waɗannan bayani da muka samu daga gare ka. Allah ya bani tukuici da aljanna gaba ɗaya. So kamar yadda na ambata dama, wannan shine ajandar mu na kusa da na ƙarshe, wanda na ƙarshen zai zama shine godiya daga bakin mahalarta wannan zama. At least a samu mutum biyu ɓangaren maza, a samu mutum ɗaya da zai wakilce mahalarta gaba ɗaya ya mika saƙon godiya ga wannan gagarumin nasara da aka samu. Haka nan ɓangaren mata a wakilta mutum ɗaya. Saboda haka a maza akwai wanda zai mika saƙon godiya, mutum ɗaya a cikin ku. Bismillah ga.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ‘Yan uwa ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ƙara yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon zuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Mu'azu bin Jabal, domin gabatar da wannan daura ƙarƙashin wannan foundation mai albarka. To kamar yadda aka faɗa, zan yi godiya bisa ga jagorancin 'yan uwa ɗalibai. Muna da farko muna ƙara yi wa Allah godiya, sannan su ma malaman da suka gabatar mana da wannan daura muna ƙara musu godiya. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna baki ɗaya. Sannan wannan masallaci mai albarka, jagororinsu tun daga kan wanda ya gina wannan masallaci har zuwa ga waɗanda suke jagoranta wannan masallaci, mune musu addu'a, Allah Ubangiji ya saka musu a kyakkyawan mizani. Mu ma abin da muka koya na ilimi, Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Hakika yaba kyauta tukuici. Muna tsaka da sauraron jawabi na godiya daga cikin wakili na ɗalibai maza mahalarta wannan daura. Muka samu sako, akwai ɗaya daga cikin mahalarta wannan daura mai albarka. An fara tun daga ranar farko da ita, an yi shekaran jiya da ita, an yi jiya da ita, bisa ga dace kuma Allah ta'ala ya jarabce ta da cuta na paralyze, wanda a yau bata samu zuwa wannan wuri ba, kuma makwabciya ne na wannan masallaci mai albarka. Saboda haka muke addu'a Allah ta'ala ya sanya ya zama jinya kafara ne gare ta. Sannan yan uwa mu sanya ta a cikin addu'a. Ba ita kadai ba, akwai yan uwa da dama da suka aiko da saƙon neman addu'a, saboda an san albarkan da yake cikin irin wannan haɗuwan. Sannan kuma wuri ne da aka kusata Allah ya karɓi addu'a. Da haka bayan Allah kowa da bakinsa mai albarka da irin kusancinsa da Allah ya yi musu addu'a. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah ya sa ya zama kafara ne gare su. Allah duk marasa lafiyar musulmi gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu kuma ya inganta namu, ya ba mu ikon sarrafawa ta inda kake so. Sai mu koma ɓangaren mata. Ina wakiliyar da ba za ta wakilci mata? Wakiliyar da za ta wakilci mata. Idan ba a fitar ba to ni zan wakilce ku kenan. Za mu zaɓa da kanmu kenan mu darje. A samu wakiliya mutum ɗaya da za ta yi wakilci a cikin mata. Na ana fata gaba ɗayan ku malamai ne nan gaba, wanda za a tara musu dubun mutane su taru a gabansu su yi musu nasiha su faɗakar da su. Saboda haka nan ba komai ba ne, a fito a yi jawabi. To ina ga ya isa haka nan. Da duka alamu mata ba su ji daɗin abin da aka gudanar ba a ƙarƙashin wannan daura ɗin da aka yi. Wataƙila shi yasa ba za su miƙa saƙon yabawa da godiya ba. To bismillah.
أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana mata da maza, ne muku fatan alkhairi. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan lokaci da wannan rana da aka rufe wannan daura. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Abu Isa malaminmu, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mata muna jinjina a gare ku da ayyukanku da komai da kwabari da maza da suka baro kasuwancinsu da al'amuransu. Duka muna godiya. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna fata wani lokaci da za mu zo kuma za ku ba mu haɗin kai. Ubangiji Allah ya sa abin da muka ji mu yi amfani da shi. Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu dace. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, a takbir. Mata kuna da Sheikha Zainab Muhammad Mahmud Adam. Kuka tsaya kuna ta nokewa tun ɗazu? Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Kai tsaye za mu shiga cikin rabon certificate saboda lokaci na hararanmu. Za mu gayyaci ɗaya daga cikin iyaye Alhaji Ali don ya fara gabatar da certificate ga wasu daga cikin ɗalibai. Da haka ɗalibai sai a saurara, duk wanda ya ji sunansa sai ya fito ya karɓa. Abdullahi Sani Gano. Abdullahi Sani Gano. Akwai Mahmud Yusuf Mahmud. Mahmud Yusuf Mahmud.
Umar Abubakar Yahya. Akwai Rabilu Umar. Rabilu Umar. Yusuf Habib Muhammad. Na'am. Akwai Jibril Jibril Abdullahi. Habib Ibrahim Muhammad. Habib Ibrahim Muhammad. To, Alhaji Ali, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai dan uwa Malam Mustafa Shu'aib, bismillah. Saliha Hashim Sali. Saliha Hashim Sali. Eh? Salihi? Okay.
Salihi Hashim Salihi. Salihi.
To. Al-Amin Murtala Sabi'u. Al-Amin Murtala Sabi'u. Ah, Al-Amin. Eh, za ta wakilce shi ne da ke. Eh, ga nan. Ga nan. Eh. A ba kira ta ba. Aliyu Sani Yahya. Aliyu Sani Yahya. Musa Abubakar Sa'id. Jamilu Umar.
Za a basu haka.
Okay.
Ragowar an tashi za a basu.
Wancan na iyayen ne?
Eh, wannan za a gabatar kawai.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Malam Mustafa. To ina ga saboda yanayin tafiyar lokaci. Na'am.
Wannan na Malam Hamza ne za a karɓa masa. Alhaji Ali mai zare ya karɓa masa.
Za mu Okay, to.
To ya zo ya karɓa.
Okay. Kana Jamil? Eh, bismillah.
Ana ji? Shi malam na nan farko ya taso ya karɓar wa Malam Hamza. Su kuma waɗannan guda, wannan guda hudun trustee ne na foundation.
Na ibn
Su za a kira duk ya babba mu sai a ƙara kira.
Ko za ku wakilce? Okay, ku ne za a ba?
Eh, insha Allah.
To ina ga da haka za mu dakatar da mika certificate na 'yan uwa na ɗalibai. Insha Allahu kai tsaye za mu karkata zuwa ga mika shaidan girmamawa da yabawa ga jagorori na kuma wannan kwamiti, tun daga kan foundation na Abu Ishaq da kuma wanda suka bada gudunmawa a cikin kasancewar wannan daura da aka shirya. Wanda za mu fara da mutum na farko shine Malam Hamza Ahmad, wanda shine chief imam na wannan masallaci na Mu'az bin Jabal. Zai samu wakilci na dan uwa Alhaji Ali Mai Zare, shi zai wakilce shi wajen karɓar wannan certificate din. Wanda zai mika wannan certificate din shine Alhaji Yusuf, shi zai gabatar da shi. Malam Ibrahim Yusuf, afwan. Na'am.
Wannan su ne director na wannan, na zo na gaba deputy director.
To shikenan. To za a kira darakta na wannan mu'assasa mai albarka na Abu Ishaq Foundation, wanda shine Ustaz Ahmad Habib Muhammad, wanda shi ma zai kusanto ya karɓi nashi certificate din.
Sai mataimakin darakta Malam Shu'aib Adam, shi ma ya matso kusa domin ya karɓi nashi. Okay. To, muna godiya sosai, Alhaji Ibrahim. Za mu sake gayyato Malam Mustapha domin ya gabatar da certificate. To, muna gayyatar Ibrahim Habib Muhammad.
Shi ma member trustee, shi ma yana cikin.
To, yana daga cikin trustee, ma'ana amintattu na wannan foundation mai albarka.
Su kuma waɗannan Ɗaya baya gari.
Ba sa nan. To, shi ke. To, ije su sai a gama da waɗannan. To, sai za mu gayyaci Ustaz Muhammad Sani. Ustaz Muhammad Sani.
Mala, ai kai zaka bashi.
Ah, malam ya kuma. To, har wa yau za mu sake gayyato Alhaji Ali Mai Zare, uban wannan masallaci mai albarka, don ya karɓi nashi certificate. Masha Allah, zai yi jiddan. Sadiq Abu Abdullah, ci gaba. To sai kuma wanda shine akar afwan, har yanzu ba mu sallame ka ba. Yau, da saura. To, sai kuma wanda yake ba da gudunmuwa ta fuskar ɗauke-ɗauke na alkhairi, shi ma wannan foundation ta karrama shi bisa ga gudunmuwarsa, shi ne Sadiq Abu Abdullah. Faddal mashkuran. Sai ɗan uwa Aliyu Alqasim. Muna godiya, Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. To shikenan, da Allah dai ayi haƙuri ka a gaji da mu, za mu sake gayyato Alhaji Ali Mai Zare domin ya mika certificate ga wasu daga cikin ɗalibai mata. Amina Yusuf Sani, Amina Yusuf Sani. Sai Hawwa'u Ma'ruf Muhammad. Hawwa'u Ma'ruf Muhammad. Hawwa'u Ma'ruf. Sai Hassana Abubakar Adam. Hassana Abubakar Adam. To, Alhaji Ali, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To, Malam Shu'aib, bismillah, zuwa da gabatar da certificate ga yan uwa ɗalibai. Akwai Safiya Kamil Aliyu. Safiya Kamil Aliyu. Akwai Khadija Khamis Haruna. Khadija Khamis Haruna. Mala abashi. Akwai Aisha Habib Muhammad. Aisha Habib Muhammad. Akwai Aisha Muhammad. Na'am, Aisha Muhammad Tahir. Jamila Ahmad Musa.
Saura ɗaya suka ba da wannan. Jamila Ahmad Musa. To, Sheikh Malam Habib, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Shu'aib, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To, Malam Muhammad Sani, ɗaya daga cikin trustee na wannan foundation, bismillah. Na'am. Farisa Rabi'u. Eh? Okay. Farisa Rabi'u. Kaji wani suna? Rahama Jibril Abdullahi. Rahma Jibril Abdullahi. Sai Nusaiba Bello Abdullahi. Nusaiba Bello Abdullahi. Malam Muhammad Thani, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan gayyaci darakta na wannan foundation mai albarka, Ustaz Malam Ahmad Habib, don ya gabatar da certificate. Maryam Mu'az Bashir. Khadija Awwal, Khadija Awwal Challawa. Sadiya Shehu. Hafsat Ahmad. Hafsat Ahmad. Sai Sa'adatu Tukur Sabo. Sa'adatu Tukur Sabo. Ina ga Sa'adatu Tukur ba ta kusa nake ga. To, mai girma darakta, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Yan uwa, saboda yanayin tafiyar lokaci, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zama mai albarka, sai Allah ta'ala ya haɗa mu a karo na gaba, wanda zan mika abu magana zuwa ga shi mai girma darakta don ya mika saƙon godiya zuwa kwamitin masallaci ya kuma rufe da addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To, Allah ya saka da alkhairi dan uwa Malam Alhassan Jibril. Malam shine treasurer na Mashru' Mustaqbal Du'ati Sunna, wanda muke cikin sa kuma ake ta gudanar da harkokin da'awa. Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda ba certificate ba, a yi haƙuri, mun ɗan yi selecting ne ta ɓangaren ɗaliban makaranta namu da kuma ɗaliban da ba mu sani ba suka zo daga wani waje, sai aka zaɓi wakilci kowane ɓangare aka babbayar. Insha Allah yanzu da an tashi, duk wanda bata karɓa ba, da Allah a jira, za mu mika certificate. Wata ta akwai Malama Hauwa, insha Allah Malama Hauwa za ta kira sunan duk wanda suke ba su karɓa ba sai su karɓa. Wanda kuma bai ga certificate ɗinsa ba a nan gaba ɗaya, to ya mana magana an tashi insha Allah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi Alhaji Almai Zare da sauran su Mal Alhaji Mustafa, Alhaji Ibrahim Yusuf, dan uwa Malam Muhammad Sani. Malam bai da lafiya da asuba da zai yake cewa ba lalle ma ya iya fitowa ba, amma kuma sai gashi ya zo. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.